Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allahu Akbar! Gaskiya Sheikh Albani Zaria ya kasance waliyi, domin kafin mutuwarsa ya bayyana wani abu dangane da marigayi Muhammadu Buhari, wanda a yanzu haka wannan bidiyon nasa ya yi matuƙar yawo a kafofin sada zumunta bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin, wato Muhammadu Buhari. Duba da irin yadda mutane da yawa suka yi ta cewa ba su yafe mai ba bisa abin da ya yi wa ƙasa Najeriya. Sai dai kuma a halin yanzu wannan bidiyon na Sheikh Albani Zaria sai ka ce yanzu ya yi shi, wanda mutane da yawa suna ta yaɗa wannan bidiyo. Muna fatan Allah ya ji ƙan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Amin summa amin. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon Sheikh Albani Zaria domin ku saurara ku ji wani abin mamaki da ya faɗa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto da bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Turƙashi yau ake yin ta. Bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, wani bidiyon Sheikh Albani Zaria ya ɓulla, sai ka ce a yau ya yi shi sakamakon mutuwar tasa, inda a yanzu haka wannan bidiyo ya ɗauki hankalin mutane matuƙa. Kamar yadda ga wannan cikakken bidiyon, ka saurara ka ji abin da yake faruwa dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla.
Malam ya rasu kafin Buhari ya mulki Najeriya.
Ina cewa Buhari bai dace zama shugaban ƙasar Najeriya ba, saboda ku talakawan ba ku dace da Buhari ya zama shugaban ku ba, don in Buhari ya zama shugaban ku, hawan jini ne zai kama shi. Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'Yar'Adua shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kuɗin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce sai sun kui da kai, ya ce sai ɗauka nazari ne irin na manya, sai ba shi wuri. Ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu, heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza. Sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata, ya ba da kuɗin aiki. Naira biliyan 11 ya ɗauka ya bayar. Suka kasabta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba ɗaya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar Ɗan Fodiyo su suka je suka kama Sarkin Katsina, ya kama musu kafa, aka je aka roƙi a sako su, yaransu ne. Shikenan, ta ƙare. Ina wanda suka cinye kuɗin 'yan sanda kwanakin nan na fensho? An sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan, magana ta ƙare, yaransu ne. A irin wannan halin ne Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasa? Da wa zai yi aiki? Waye zai zama mai minista? Pasto Bakari da aka sashi, ka je ka ga irin corruption na Pasto Bakari a cikin cocin shi. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da marigayi Sheikh Albani Zaria ya bayyana. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakin su dangane da haka. Haka zalika mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa tabbas tun daga kan su Sheikh Alƙali Zaria, Sheikh Albani Zaria aka gama malinta, domin kuwa su ne za mu iya cewa za su fito su bayyana abubuwa tsakaninsu da Allah wanda mutane da yawa idan suka ji za su yi amfani da shi, haka zalika kuma za su amfana da shi. Wannan bidiyo mutane da yawa sun yi matuƙar yaɗa shi a kafofin sada zumunta. Haka zalika mutane da yawa sun ji daɗin ganin wannan bidiyo, domin kuwa wannan bidiyo ne mai ma'ana wanda ya kamata kowa ya saurare shi. Wasu da yawa a halin yanzu suna fatan alkhairi dangane da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin, wato Muhammadu Buhari, inda a yanzu haka kowa ya kamata ya mai fatan alkhairi, domin kuwa dama an ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Kowa ya kamata ya nutsu ya yi abin da ya dace, domin duniyan nan ba matabbata ba ce ba. A yanzu haka mai sauraro, ka gamsu da wannan bidiyo ko kuma baka gamsu da shi ba? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.